Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku zazzafan martani tare da koyawa malamin Baffa Hotoro wato Sa'idu Mai Kwano karatu akan yadda Sa'idu Mai Kwano ya fito ya matsa ya matsa ya matsa game da makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin ya wuce gona da iri. Shin anya Sa'idu Mai Kwano ko anya Sa'idu Mai Kwano mai cikakken musulmi ne kuwa zai fito ya dinga matsa game da makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗebe yana kai suka da sara zuwa ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa ba sa aljanna, suna wani waje na daban? Wa iyazu billahi. Ba tare da mun cika ku da surutu ba ‘yan uwa, insha Allahu a yanzu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya wato Sheikh Burhanuddin tare da mai girma Sayyidi Sarki Zaki, a ji wannan zafafan raddi zuwa ga Sa'idu Mai Kwano akan wannan ƙadiyya da Sa'idu Mai Kwano ya taso da shi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Hadisin makomar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Dr. Ibrahim Jalo ya fito yana karantarwa. Mitin fa aka yi, Izala ta yi mitin sukutum, aka tara malamai ƙarƙashin jagorancin Balalau. Aka ce lallai Jalo ya daina faɗin wannan hadisi na Muslim. Kuma ya yadda. Na zo na yi huɗu ba, na ce to ga mu gani, to ga mu gani Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, za ka riƙe hadisin manzon Allah ko za ka bi dokar Balalau? Ya za a ce hadisi annabi ya faɗe shi dan ɗaya bai mutanen ƙasa daɗi ba, bai ma 'yan ɗariƙa daɗi ba, bai ma 'yan shi'a daɗi ba, wai a ce a daina faɗin shi a yi taro. Ina sunna, wace sunna kuke yi? Hadisin manzon Allah wanda duk ahli suna kan shi, inna abi wa abaka fil nar, wani ya zo cewa a bashi. Ga kuma tarbiyyar Malam Abubakar Gumi, karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Ce ma Balalau, ce ma Jalo ya aje wannan hadisi, an jawo zaman lafiya ko an jawo fitina? Kuma ba a hana 'yan ɗariƙa su faɗi cewa uwayen manzara na aljanna ba. Ba a faɗa ba a bari ba a bari ba a basu ba hana su ƙaryatar da wancan hadisi na Muslim ba, inna abiyu abaka finna. Ba hana 'yan shi'a su faɗi daɗin bakin su ba, su ce har Abu Lahab, ba wai Abu Talib ba, har Abu Lahab, wanda ga aya nan a cikin Qur'ani tabbat ya da Abi Lahabin wa tab, 'yan shi'a sun ce ma sura ma ba karanta ta. Ya za a ce jinin manzon Allah yana wuta? To kuma Allah ne ya faɗa. Abu Lahab jinin manzon Allah ne, Abu Lahab baffan manzon Allah ne, amma Allah ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wa tab. Akwai mai tada wannan? Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim uwayen shi 'yan wuta ne, Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Me abin damuwa? Har a ce an yi mitin, an yi gangami, an yi taro, an ba shugaban majalisar malaman Izala ta Kaduna umarni ya ba karanta hadisin manzon Allah, wannan da ke magana makoma uwayen manzon Allah. An nemi zaman lafiya. To ina karantarwar malam, ina tasirinta? Malam na karantar da mu. Ko da muka tashi muna yara muna jin Malam Abubakar Gumi na karatun Bukhari. Shine malami ma fitacce a Najeriya duka. Mu dai Najeriya Arewa da muka sani, wanda ya fara karantar da hadisi a fili.
To, masha Allah, shayi, ai Ai Abu Lahab, ai an gwada laifin da yayi, ko ba ka ba?
Na'am. Haka.
Ba ma shi gida har da matarsa. To iyayen da suka yi.
Haka ne. Yawwa zaki, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma wannan magana nasa wato yana cike da jahilci. Wallahi wannan magana jahilci ne tsantsa. Na biyu kuma ƙiyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tsantsa shine a cikin wannan magana. Domin na farko mu dai mun yaba kamar yadda baya mun yaba ma ƙungiyar Izala da suka jemo shi wannan mutumi Jalo Jalingo, suka ja masa kunne suka ce daga yau an ja layi wannan hadisi. Mun yaba musu. Amma wannan mutumi ayan Qur'ani ya tabbata a kansa na cewa la'anan Allah tana tabbata a kansa matukan bai tuba ba. Sabila da Allah ya riga subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani kamar yadda muka ja, haƙiƙa masu cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da manzansa, Allah ya tsine musu duniya da lahira. To duk wanda ya ji wannan maganan ya san ba mai maimaita shi sai tsinanne, sai kuma jahili tulub. Na farko hadisi duk duniya da za su taru babu wanda ya ce maka iyayen Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ake magana akai. Da biya tunda Annabi ya ce abiwa abika finnari, ya inna abiyu abaka finnari, babana da babanka. Wannan ba aba ya zo a ka'idan Qur'ani wurare da yawa wanda ba nan nake so mu je ba. Ya zo abu ba yana ɗaukan mahaifi, walidi shine yake ɗaukan mahaifi wanda ya haifi mutum. Amma abin da muke so mu gwada mu duniya shine, wai shin wannan hadisin da wannan bawan Allah ya kawo yake cewa an zo an yi magana ma Jalo Jalingo, me wani sako yake so ya isar wa musulmin duniya da waɗanda ba musulmi ba a cikin wannan hadisi? Shin gwada darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma rushe shi? Wani sako yake so ya gwada mana? Ko mutum ya ci ko ya so abin da yake so yana so ya gwada mana Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da daraja, bai kai ya ceci iyayensa ba. Mu kuma mun ga irin karantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana. Na farko, duk ingancin hadisi, abinda malama suka faɗa, in ya haɗu da ayan Qur'ani to duk ingancinsa ya zamo ba abinda zahirin hadisin yake nufi ba kenan.
Na'am.
Qur'ani kuma Allah subhanahu wataala ya ce mana, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana indallahi wajiha. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kai imani, Allah ya ce kada ku zamo kamar waɗanda suke cutar da Annabi Musa. Annabi Musa an sani dogon kissa ne, ‘ya'yan Isra'ila suna faɗin wani magana mara daɗi a kansa. Wai wata rana an je daji da yi wanka ya tuɓe, sai aka ga wai wani kaza kaza a jikinsa, wani abu dai mara daɗi. So Allah sai ya ce kada a yadda sahabbai a ce da a dinga kwatanta irin wannan magana da aka ta faɗa wa Annabi Musa. Ba fa sahabban suna gaya Annabi Muhammadu ba ne, a irin wannan magana dama ana yi don mu. To Allah ya ce kada mu zomo irin ƴaƴan Isra'ila masu cutar da Annabi Musa, gashi yana da daraja a gurin Allah. Allah sai ya ce ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, ku dinga faɗan magana wanda ta dace. In da ku faɗi magana wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana wanda ta dace. To tunda Allah ya ce kada a cutar da, kada mu zama kamar wanda suke cutar da Annabi Musa, me kake jin tsammani idan mutum ya zo yake faɗan irin wannan magana akan Annabi Muhammadu? Cutar da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam da mu al'ummansa, ko kuma faɗan darajarsa ne? Alhamdulillah, malamai Allah ya gaya mana, malamai sun faɗa duk mai cutar da Annabi Muhammadu tsinanne ne duniya da lahira. Yanda za su gane wannan karatu ana yi ne don a rushe darajar Annabi a zukatan bayin Allah da waɗanda ba musulmi ba. Mun ga akwai Ikrima, sahabi ne, amma ɗan Abu Jahal ne. An san Abu Jahal kuma irin cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi. Lokacin da ya zo da musulunta Ikrima, sai Annabi ya ce, ya gwada gaibun da suke ce bai sani ba. Annabi ya ce yanzu Ikrima da ya zo ya karɓi musulunci ɗan Abu Jahal. Annabi ya ce kada wani ya ambaci mahaifinsa da mummunan magana duk yau, kar wani ya ambaci mahaifinsa da mummunan magana.
Eh.
Haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To Annabi ya hana a faɗi mummunan magana akan Ikrima zai zo karɓi musulunci, yayi kuma wanda zai zo dinga faɗan mummunan magana akan iyayen Annabi Muhammad. Annabi dai hana kar mu ambaci sabon da iyayensu ba musulmai ba, kar mu ambaci magana mara daɗi, ba ku musulmai ba ne. Na ɗaya kenan, a lura da wannan. Na biyu, akwai wani mutumi shi ma sahabi ne, ana kiransa Wahashi. Wahashi shi ya kashe Hamza, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a Uhudu.
Na'am.
Wahashi da ya kashe Hamza, Daga baya kuma ya zo ya karɓi musulunci. A je a duba tarihi, me annabi ya ce masa? Annabi ya ce masa, ka bar zama a cikin Madina ka koma ƙauye da zama, sabila da in na kalle ka hankali na yana tashi abin da kai wa bafana. Ka kashe shi ka masa musula. Kwarai da gaske wannan mutum ya je duba tarihi, Ibn Kasir ma ya kawo wannan, almajiri Ibn Taymiya a cikin Albidaya wa Nihaya.
Na'am.
Annabi ya ce ba na so na dinga kallon ka, duk sa'in da na kallon ka bakin ciki na kama ni, ina tuna abin da kai wa bafana. Sabila da ya kashe Hamza ya zo masa musula, yanke kunnuwansa, ya yanke hancinsa, ya yanke babbakinsa. Wannan nabi kenan, babban manzan Allah fa kenan. Annabi ya ce wanda ya kashe shi bayan ya musulunta, ga annabi yana ce mana al-islamu ya jibbu ma qablahu, musulunci yana yanke abin da aka yi kafin sa. Duk abin da kai kafin ka shiga musulunci, daga ran da ka shiga musulunci an goge wannan abin, ba za a dinga kallon ka da shi ba. Amma zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya kwanciya in ya gan shi, sai annabi ya sa shi koma ƙauye da zama. Washi babban manzan Allah ya kashe kuma ya musulunta. Na uku, zakin ma'aiki, ballantana iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Balle iya.
Mutane su fahimce mu da hankali, su fahimci wannan karatu namu da hankali. Wannan mutumi abin da duk kaga wanda yake maimaita wannan magana na wannan magana na iyayen annabi Muhammad, to la'ananne ne kuma jahili ne tibriya. In kuma aka ba a sannu da aka samu wallahi ba dan halal ba ne, dan dan halal ba zai iya gaya ma iyayen annabi wannan magana ba. Tarihi kuma ya maimaita ka ko a jihar mu na Bauchi an yi wannan rigiman, ba ita muke ciki ba. Wanda ya kuma maimaita wannan magana, iyayensa an gagara kawo su har yau har gobe, sabiya da su a fannin wabiya shi kowa maimaita wannan magana. Zaki, idan mun je karantarwa na uku da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana bayan na Abu Jahl, na Ikrama dan Abu Jahl, annabi ya hana a zagi Abu Jahl, ga na Wahashi. To na uku shine babban manzo Allah Abbasu. Abbas babban manzo Allah an sani kowa sani ya musulunta, amma kafin ya musulunta da aka kama shi a Badar, aka musu wani irin ɗauri, aka tafi da su mutum 70 da annabi ya kama, a ciki akwai babbansa Abbasu. Da aka musu wani irin ɗauri, annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo da su Madina sai ya shawarci sahabbai me ya kamata ya yi a kansu. Sayyidina Umar ya ce kowa a bashi ɗan uwansa ya sare kansa, kowa a bashi ɗan uwansa, tunda duk a cikin mun nan ƴan uwa ne, kar ma wani ya kashe wani, wani ya dinga ganin sa da shi. Ya ce wani a bashi wani, wani a bashi wani. Sayyidina Abubakar ya ce shi yana da shawara a karɓi fansa a gurinsu, saboda da musulunci ya samu wani kuɗin shigowa don sayan wasu kayayyaki wanda dai a yi amfani da shi a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkata wajen shawaran sayyidina Abubakar da wasu daga cikin sahabbai. Ba a ɗauki shawaran sayyidina Umaru har aya ta sauka akai. Allah na ce laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akattum fi azabun azim a cikin suratul Tauba. Allah ya ce ba din aya da ya riga ya riga ya ba, ya Rasulullahi, shawaran Umarin nan da ita ya kamata a ɗauka, amma ba din na riga na rubuta al'umman ka barin saukar musu da azaba ba, da wannan shawara da aka ajiye da ya na kama ku da wani jarabawa mai girma. Haka Allah ya faɗa. Aka ce da Allah ya saukar da wannan, har sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga kuka. Sayyidina Umar Abubakar ya zo samu annabi na kuka, ya tambaye shi, ya ce ka ji abin da Allah ya faɗa, shawaran Umar ta bi, ya dinga kuka. Sayyidina Umar ya fito ya zo samu annabi sallallahu alaihi wasallama a zaune da shi da sayyidina Abubakar dosa bai yi kuka ake, ya tambaya menene shiru, ya shi ma ya jona sau ya kama kuka. Sai da annabi ya ce ai shawaran ka Allah ya ce da kawukansu aka kama aka sare da yafi. To abuwan kan na sauka tarihi wannan Abbasu zaki muna tare ko ana jina?
Na'am. Muna jinka, muna jinka.
Wannan Abbasu babban manzo Allah daurin da aka masa a ran da aka kama su a Badar, da aka tafi da su Madina a matsayin su na kamammun yaƙi, fursunonin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin gida yana jin nishin babbansa, he gagara bacci. Annabi ya fito ya zo leƙa sai ya koma, ya fito ya zo leƙa sai ya koma. Wanda annabi ya sa su zamo tsaro suna kallon su, suka daga hankali suna in annabi ya fito ce ya rasulullahi me yake faruwa? Ka ci sahabbai da suke ganin girman manzo Allah. Ya rasulullahi sun ga alamun damuwa a fuskansa. Ya rasulullahi me yake damuwa? Har annabi ne ya kare ya ce musu wallahi nishin baffa na ɗin nan ne ya hana ni kuka, ya hana ni bacci, daurin da aka masa. Sai suka ce ya rasulullahi me dai hana ka umurce mu a kunce shi? Ai kai kana da umurnin ai komai.
Wallahi ya Rasulullahi, duk abin da kace, in kace a sake shi ma ka cancanta. Mu kai ka samu muka kama shi. Wallahi sahabbai sun ce duk abin da annabi yake so da a masa.
Eh.
Kan annabi ya ce mai an je an kunce shi, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam da shi ne mafi adalcin halitta.
Allahu akbar.
Sai annabi ya ce to tunda haka ne kada a kunce shi, amma a sassauta masa ɗauri yadda zai iya bacci. A sassauta masa, kuma ya ce ba shi ɗaya ba, sai annabi ya ce dukkansu a sassauta musu ɗauri, kowa masa ɗaurin da zai iya zama, a kunce shi. Wannan fa babbansa ne fa, lokacin bai karɓi musulunci ba fa, annabi ya gagara bacci domin sa. Ina wanda ya zo kuma yake gaya ma iyayen annabi irin wannan magana sallallahu alaihi wasallam? Zaki.
Sai sauran minti 3. Na'am.
To sabila haka daga cikin wannan a irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, annabi ya sa an sassauta ma Abbas. To sai kuma wannan karantarwa kenan guda huɗu da annabi ya mana akan iyayen wasu da baffanninsa, ya gwada mana girman su. To me kake tsammani akan kuma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na sannan kuma wannan hadisi a wannan a hadisi da ya kawo ta ci karo da ayoyin Qur'ani da yawa. Na ɗaya Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu Allah subhanahu wataala ya faɗa yana ce zalika Allah yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha gafilun a suratul an'am. Na biyu kenan. Na uku Allah ya ce walaula an tusibum musibatin bima qaddamat aydihim.
Alhamdulillah ‘yan uwa, an saurari zazzafan raddi zuwa ga Sa'idu Mai Kwano, wato malamin Baffa Hotoro, a game da yacce Sa'idu Mai Kwano ya ƙara taso da ƙadiyyar nan ta maganar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacca Sheikh Burhanuddin ya yi masa fata-fata, ya kawo masa hujjoji wanda yake nuna cewa wannan aƙidar da suke kai ba gaskiya bace ba, ba daidai bace ba. Ni abin wallahi yana bani mamaki, a iya cewa mutum yana ƙoƙarin ya ga yana ƙoƙarin ya alkinta iyayensa, yana yi wa iyayensa addu'a kullum, yana fatan iyayensa su dace da rahamar Ubangiji, amma shugaban halitta gaba ɗaya a dinga kai wa iyayensa hari. Wannan abun wallahi tallahi ya kamata a duba. Ko malamai daban-daban sun yi karatu akan cewa wannan hadisin da suke kawowa fa ba haka yake ba, fahimtar da suke bayarwa a hadisin nan wasu malaman sun tafi akan cewa ba haka yake ba, ba wannan ba wacce suke ɗaura abin akan ainihin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifansu ba haka yake ba. Wasu kuma malaman sun tafi akan cewa hadisin nan ba ingantaccen hadisi ba ne ba. Ko ma meye ma dai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum yana sa ran Annabi sallallahu alaihi wasallama zai cece shi, amma a ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su samu ceto ba. Wallahi tallahi ƴan uwa, mu yi wa kanmu karatun ta natsu, kada wanda ya yarda da wannan fatawar, kada yanda ya yarda da wannan fahimtar, gaskiya ba daidai ba ne ba. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanen kirki ne, kuma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘yan aljanna ne, insha Allah ‘yan aljanna ne iyayen Annabi, babu tantama. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.